كتاب مرقوم. يشهده المقربون.
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu ta'ala, istimraran na abin da muka yi muraja'a inda muka tsaya ɗin nan, muka ce to Allah yana cewa kalla inna kitabal abrar lafi illiyin. Ku bari dai ku tsoratu, ku tsaya da abin da kuke aikatawa na laifuffuka. Bayan an faɗi inda littafin su fajirai yake da aka ce lafi sijjin, ma'ana yana ƙasa cikin wani abu na azaba da abu na ainihin ƙasa. Sai aka ce su kuma al'abrar littafin su, ku tsaya ku saurara ku ji sosai, al'amarin ba kaman yanda ake riyawa na tsakanin su fajirai ɗin can da littafin su inda yake ba. Kamar da muka ce, idan aka ce littafin ka yana aljanna, to kai ma kana aljanna. Idan aka ce littafin ka yana wuta, kai ma kana wuta. To cewa littafin su abrar yana illiyin, yana sama, ma'ana yana can sama inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi, guri wanda yake maɗaukaki, wanda shine a'lal jinan, saman ba kawai sama haka ba, alafi illiyin, an jam'anta sama ɗin don ya zama na cewar yana saman saman ɗaukaka kenan da daraja. To kai ma ma'abocin littafin, lallai littafin naka yana ainihin sama, gurin da Allah subhanahu wata'ala ya tanade shi domin kiyaye littafan bayi. To dama kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta mana annabi Adam an sauko da shi daga sama, ma'ana daga aljanna kenan zuwa ƙasa. Saboda haka wannan yake nuna cewa lallai aljanna tana sama, ma'ana yana ya halicce ta. Cewa ita manzon sallama ya ga wuta da ya je Isra'i da Miraji, to wannan ganin kaman gani ne wanda yake na siffantawa da Allah ya masa, ya ga abin da ya tanada, domin Allah mai iko ne akan komai. A inda yake da aka gan shi, ba wa ana nufin wa gurin zamanta ne saman ba, a Allah subhanahu ta'ala ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita wutan ne, domin ya zamana cewa ya ganta, tunda za a yi wa'azatun ne, za a wa'aztar, za a tsoratar, za a ja hankalin bayi akan cewa su tsorace ta. To manzon sallama sai ya gansu duk guda biyun a can. To amma an kar koma can tarihin annabi Adam cewa ya yi laifi aka saukar da shi ƙasa daga aljanna, to kaga wannan cewa a saman take. Kuma sannan wannan aya ɗin take cewa kitabul abrar lafi illiyin, lallai littafin bayan Allah managarta wayanda suke yin aiki nagari lallai yana sama, wanda sama ɗin nan Allah subhanahu ta'ala ya ajiye shi ne a gurin da yake da daraja, domin shi ne guri wanda za su je su haɗu da aikinsu na alkhairi, sai kuma ya zama cewar su haɗu da Allah subhanahu ta'ala. Kuma wasu malaman tafsirin ma suka ce wannan illiyin ɗin ɗaya yana ta hatal arshi ne, yana ƙarƙashin burbushin al'arshi, al'arshin Allah subhanahu wata'ala, al'arshi na Allah subhanahu wata'ala. Sai aka ce to wannan illiyin ɗin da ake magana gurin a ƙasan al'arshi yake. To duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya aikata aikin alkhairi, shi littafinsa can za a yi da shi. Shi kuma wannan alfajiri da an ce lafi sijjin, za a shiga da shi ne cikin loko na wuta. To kaga za a ce kenan to kai file ɗinka yana gu kaza, ka je can za a ma sikirinin. Kaga mutum ta ai ya faɗi kenan. To Allah subhanahu ta'ala saboda shi ma ya ƙara bayyana me wannan sijin din, sai ce wa ma adraka ma sijin, amma ma illiyun, na'am, wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai wannan illiyun din, ma'ana wannan gurin a sama, me ya sanar da kai shi? Istifhami ne domin girmama lamarin, ma'ana an sanar da kai abu kuma aka ce maka me ya sanar da kai, ka ma san wannan abun kuwa? Kamar ana ganin ma wataƙila ka ce eh ka wuce ne, amma baka san ma me ake nufi ba. Wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai menene wannan illiyun din? Sai aka ce kitabun marqum yashhadu al muqarrabun, ma littafi ne wanda Allah ya rubuta shi, ainihin aka ainihin rufe ayyukan bayi, wanda aka rubuta ayyukansu na alkhairi, kuma shi yana sama akan daraja ta aljanna, wanda makusanta suna gadin wannan littafin. Al-muqarrabun ay min al-mala'ikati kenan.
Yashhadu al-muqarrabun, wanda mala'iku suna gadin wannan littafi, suna kallon wannan littafi, kuma sun shaida a bisa abin da Allah ta'ala ya yi musu umarni da a rubuta a ciki. Tunda Allah ta'ala zama ya saka kawai raqib da atid wanda suke rubuta ayyukan bayi. To wannan ayyukan bayi din da suke rubutawa, so da haka a taƙaice duk wanda suka rubuta aikin alkhairi, to wannan alkhairin yana nan a rubuce. Shi saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bawa ko da yaushe ya zama cewa yana yi wa kansa hisabi kafin a yi masa. Ma'ana shine mutum ya ringa dubawa, yau me na aikata ka tafi za kwanta, saboda wani littafin da ake rubuta kafin a rufe. Abin da zaka iya tuba ka tuba, wanda zaka yi jotin na ainihin aikin mai da haƙƙi, ka yi ƙoƙari ka mai da haƙƙin wa'annan bayan da ka zalunta, domin in ya kai gobe jibi ba sa ba ka manta. Kuma shi littafin mahfuzun ne, abin kiyayewa ne, ba wani abu da yake ɓuya ko kuma a bata shi saboda ajiya. Kamar yadda kai ƙwaƙwalwa ka ta manta ma ka cuci wani ka manta, to Allah ta'ala baya manta, kuma wani littafin ya kiyaye shi, kuma abu jiran maka zai za maka hisabi a kansa. Yasa Allah subhanahu wataala ana ya ce shahadul muqarrabun, makusanta na daga mala'iku suna ainihin ka gadin sa kuma suna kula da shi. Zaka ce malaman tafsiri suka ce lallai ran mu'minai idan aka karɓe shi ana hawa da shi zuwa saman al'arshi ne, sai a fito da ayyukansa, ko a fito da wata takarda ko wani abin rubutu, sai a rubuta dukkanin wannan abubuwan da a kata masu rubuta, mala'iku masu rubuta aikin bawa suka rubuta, sai a rubuta masa ainihin tabbacin tsiransa daga ainihin shiga wuta da kuma shigarsa aljanna, duk a rubuta masa a nan. To wani rubuta da za a yi masa, to wayannan mala'ikun da suka rubuta shine shahadul muqarrabun. Dama su suka bi ka a duniya suka yi wannan aikin, to ka je an hau da ranka zuwa wannan illiyin din, to a nan za a rubuta wannan aikata, sai ya zama cewar ka zo da aikin ka an ajiye maka shi zuwa kuma lokacin za a ainihin yi maka hisabi.
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. يعرف في قلوبهم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
Innal abrar lafi na'im, lallai al-abrar su ne kubutattun bayi daga albar ne mai bi. Al-abrar masu bin Allah subhanahu, ai al-muti'in, masu bin Allah subhanahu wata'ala, su ne wanda suke ainihin sadar da duk abin da Allah ta'ala ya umarni a sadar da shi, suke yin haƙuri daga aikata duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya hani daga aikata shi. Al-abrar kenan, alladhina yumassiluna awamirallahi wa yajtanibuna nawahihi, wanda suke bin umarnin Allah subhanahu wata'ala kuma suke nisantar abin da Allah ya hana, ko me kuwa wannan hanin yake, ko mun daɗinsa ko mun garɗinsa, suna haƙura da wannan garɗin. To daman a nan ne aka ce ad-dunya sijnul mu'min, saboda mumini zai ainihin kame gabarin abin da yake a lokacin da yake rayuwa a duniya, mutane abin yana burge su, ana jin daɗin sa, amma ya ce Allah ya hana, ya ce ya haƙura. To ne sijin din, ba wai abubuwan rayuwa da tarfihi da abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka na ɗayyibat ba, ka ce a ai sijin mumin ce an sha wahala, ba wannan shine abin da ake nufi ba. Saboda haka wayannan bayan wanda suka bi Allah subhanahu wataala lallai suna cikin ni'ima. Wannan Allah subhanahu wataala da ya ce innal abrara lafi na'im, kama sa tauki da bisa jiran cewa su suna cikin ni'ima, kamar munkirai ne kenan, ko mu ce mutaraddidai, tunda an sa taukidi guda ɗaya. Saboda haka me ya janyo taukidi din? Saboda ganin kaman tsawon lokaci da za a yi kafin a shiga cikin ni'imar ya sa wasu bayan Allah suna sarewa. Wanda ce kai ina ta aibata, to ya za a yi, ai sai da ɗan aikata laifin nan ma, ai dan iya kaza da kaza nake aikatawa. To wannan aikace aikacen da bayi suke aikatawa na laifi, ganin cewa ne akwai tsayi tsakaninsu da alƙiyama, ko kuma kamar akwai wata hanya, to sai suka aka yi musu magana da tauki cewa innal abrar lafi na'im, lallai Su bayin Allah masu bin Allah subhanahu wataala suna cikin aljanna wacce take mai ni'ima. Alal ara'iki yanzurun, Allah subhanahu wataala zai kafa musu gadaje wanda aka yi masa ado da abin ado na alfahari, wanda kuma wannan abin ado na alfahari din suna kallo da kan wannan gadan. Me suke kallo? Zuwa abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar musu na daga nau'o'in karama da ni'ima da aljanna. Sai aka ce to an ɗauki ransa an kai shi wannan illiyin din, an ajiye ran bawa. A nan wasu daga cikin masu inkarin babu azabar kabari suna kafa hujja da irin wannan, cewa an aka ɗauki ran bawa aka kai shi illiyin ɗin nan, ba wai da ba za a da shi kabari ba. Dama inda suka za a da ran kabari a yi masa tambaya kabari sannan ya koma. A'a, suka ce kawai in ya tafi ba za da shi kabari ba. Suka ce me? Suka ce ai gashi nan Allah ma ya faɗi yadda za a yi, a nan za a rubuta ayyukansa da komai, wanda kawai zai zauna a nan ya dinga jiran tashin alkiyama. Shine Allah ke cewa an kafa masa gadaje gashi nan, alal ara'iki yanzurun, suna ta kallon abubuwan da Allah ya tada musu daga ni'ima da abubuwa na alkhairi kafin da za su ishi zuwa gare shi. To ma ya kuma tunda asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewar akwai, to wannan ma'ana kamun kai na Allah sabil misal da ra'ayin wasu wata fahimta daban, amma nan ya tabbata akwai azabar kabari da manzon sallallahu alaihi ya tabbatar da ita, ta tabbata, kowa ya itikadi da ita, kuma ya tabbatar cewar abin da aka ce idan ka aikata aikin alkhairi kai dan aljanna ne, Allah zai yalwata ma kabarinka, Allah ya sanya ma kabarinka, a buɗe maka kabarinka, ya zama cewar ka gano duk abin da yake da akwai daga rahama. To wannan yana nan bai goge ba, tunda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma nan kamar yadda aka ce alal araiki yanzu suna kan ganin, suna ainihin ganin abin da Allah ya tana daga ni'ima. To wannan za ka yi imani da shi a zuwan dama ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce rayukan bayi din bayan an musu tambayar za a ɗauke shi kenan a je ajiye shi gurin ajiyarsa. To shine alal ara'iki yanzurun din. To kaga wannan ba zai kore wancan ba kenan. Ma'ana ba wani za ganin kamar ai an yi garam ne, ya an ce kaza kuma an ce an dawo kabari, kuma ranar da aka ce za a yi tambaya dama ba ce maka kiran zai ta dawo ma a kabarin ba ne. Za a masa wannan tambayoyin da za a da shi ya masa tambayoyinsa da komai domin alƙawarin Allah. Daga nan kuma sai mutum a mai da ainihin ran nasa, damar ruhin za a ɗauka a mayar can, ganga jiki tana nan, shikenan. A wannan ran naka da yake wannan al'araki yanzurun din, a nan za ka ga abin da yake da akwai daga ni'ima da Allah ya tada maka kafin yawmal hisab, ran da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi kowane bawa kuma ya zama da cewar an gabatar da rabon ayyuka, yan aljanna sun tafi aljanna, yan wutan tafi wuta, Allah ya tsare mu. Sai Allah yake cewa ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im, ma'ana za ka san alaman ni'ima daga fuskar su. A ba wasu ma cewa labarin zuciya tambayi fuska. Ma'ana idan mutum yana cikin ni'ima, yana cikin walwala, da ka kalli fuskarsa, ko abokinka ne ko waye ɗinka, idan ya zo kusa da kai ya zauna, idan yana cikin wani hali na rashin daɗi, da ka kalle da wani koyo lafiya, na ganka ni ban ganka yadda saba ganin ka ba. Kuma kazalika idan yana cikin wata ni'ima ne da wani abu da bai gaya maka ba na jin daɗi da annashuwa da farin ciki, to yawan kai me yasa me ka ne kake ta yau na gaba ɗaya cikin nutsuwa kake gaba ɗaya, tun da ka zo gurin nan fuskar ka a cikin walwala take da annuri da menene. To shine a nan ma Allah yake cewa su yan aljanna saboda duk abin da yake na daga firgici, wa naz'ana ma fi sudurin min gillin, Allah ya cire duk abin da yake cikin zukatansu na daga kiyayya da tsoro da firgici da tashin hankali, abin da suke sa ran Allah ya ba su su riske sun same shi, shikenan. Me suke nema dama? Shine su samu wannan aljanna din da wuta da firgici, su game da Allah lafiya. Allah ya masa alƙawari, to ga aljanna ku nan da aka yi muku alƙawari, ku shiga, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro a gare ku, babu bakin ciki. Don haka ai shikenan, abin da kake jin tsoro daman ƙarshe to ya kauce, kuma abin da yake fatan samu ka samu, ba sai murna ba. Mutumin da yake ko da a nan duniya ya zama cewa da wata gaya, za a je a yi wani sikirin da sauransu, za a yi tsallakewa tsallake ba, sun hau layi ana sai musu sikirin ana tantance su. Mutumin da ya je aka ce kai ka ci ka gama kawai, komai da komai ya tabbata, ai idan ka gan shi a gurin taro ba sai an ka tambaya da wanda in ba sa ba an ce a kai baka zancen da ba koma ke garin ku, shikenan, sai dai wata shekara ka sake kaza kaza. Ai fuskar su ba ɗaya bace. Sai ake cewa ta'arufu wuduhihi nazarata na'im, za ka san hasken ni'ima da alamar ni'ima a cikin fuskokin su na daga haske da fari da kyau.
Da abin da ya shafi ainihin walwala da jin daɗi na daga alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Kuma Allah ya tabbatar da alƙawari, duk abin da suke jin tsoro Allah ya tsallakar da su shi, yanzu kawai aljanna za su shiga. Allah yake cewa yusqawna min rahiqin maktum, ana shayar da su daga wata giya ta aljanna fara ba mai tsarkakakkiya, ba wani abu da ya taɓa ta daga hannu ko ta gurɓace, wanda wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa babu wani abu da zai sa a taɓa wannan sai ranar da su waɗanda Allah ya tanada wasu ita za su taɓa ta. Hannu bai taɓa ta ba, wani bai ganta, wani bai mu'amala da ita ba, wanda Allah ya tanada wa ita ranar Allah subhanahu ta'ala zai bar shi. Wannan kenan. Shi saka to a nan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa akwai giya a aljanna, a nan ya haramta akwai giya a aljanna saboda a nan ake yin laifuffuka. Kamar yadda aka sani, lokacin da musulunci ya zo ya ga tarar ana shan giya, amma ba a haramta shan giya ba. Da aka tashi giya ta yi da aka mata haramci uku, saboda a tadarruj fi tarbiyatul umma, abinda wata al'umma ta saba da shi take rayuwa, ka zo ka hana ta shi lokaci guda sai a samu matsala. Shi yasa ko da yaushe mai da'awa, kada ga mutum yana aikata wani laifi lokaci guda ɗaya ka ce sai ya cire gabar wannan laifin. Ka tsaya tsaye sai ya dawo kaman kai, sai ya dawo yana aikata ayyuka kaman kai. A ya haƙuri, idan ka hana shi wani abin ya hannu, to a hankali kuna cikin tafiya sai zai fahimci wancan ɗayan ma ya bar shi. Idan ya to yana tare da kai, to kaka ce sai ya daina komai da yake yi sannan zaka tafi da shi. A tafi da shi a haka, shi da kansa zaka waye gari wata rana ka tambaye shi, wai ina abu kaza kuwa, wai ya ba ka je gurin kaza da kake kaza, wala ka yawa guri kaza. Shi da kansa zai gaya maka illoli illoli din. To yi saka mafi yawa sai da aka ga illolinta sun zama kala daban-daban, an yi abu kaza aka ce to kada ku kusanci giya kuna cikin maye har sai kun san me kuke faɗa. Kaga a nan za a je a sha kenan, amma kada a kusanci sallah da ita har sai an fita an yi free, saboda yanayin abin da zaka zo ka ringa jagwalgwalo da karatun Alkur'ani, abin da Allah ya haramta ka halatta da su zo muka san me kuke faɗa ba. Aka ta kun san, kun san me kuke faɗa. To amma a karo na biyu, aikin da take haifarwa bayan sun daina sha ɗin, sai suka fahimci to ai akwai illa, ashe illar tana nan a cikin abu, muna yin abin da ma ba mu san me muke yi ba kenan. To da dama wasu sun daga wannan hana cewa kar su kusanci sallah da ita, tun daga nan suka yi sallama da ita. Saboda haka da ta girmama kuma ya zama cewar tana haifar da barna a tsakaninsu, mutum zai sha ya je ya saki matarsa, mutum zai je ya je afka wa ƴan uwansa da sauransu, sai ya yi free kuma sannan nadama ta zo masa. To kuma sai aka ba karanta ta gaba ɗaya, aka lissafo su, aka ce duk aikin shedan ne. Innamal kamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Ko duk aka lissafo su aka ce ku nisance su. To daga hi a nan muke fuskanta a tadarruj fi tarbiyatul umma, bi a sannan a tarbiyar al'umma. Duk mutumin da ka samu da wata ɗabi'a, to yi saka mutumin da zai tarbiyyanci wanda bai san komai ba kamar yaro, to shi yafi kowa samun sauƙi, saboda inda ka ɗora ka ce masa yayi, a nan zai yi. Amma idan ya zama to ya riga ya cusa wasu abubuwa kwakwalwarsa, ya kawo fuskantar wani abu, ya hau wani layi, to kai a matsayin ka na mai tarbiyya, mai da'awa, to wajibi ne sai ka bi wannan abun a hankali a hankali da hikima, kana nuna masa illar abubuwan. Kar ka ce sai ya dawo kai da baka taɓa yi ba, kuma kai da ka samu tarbiyya wataƙila tun da gidan ku kana ɗan ƙanƙani, kai baka kauce ba, ba samu ka kauce ka shiga wani jeji ba, ka ce wai sai ya zama irin ka. Sai ka duba baya ga tafiyar da ka taho sannan a ganka a haka. Shi kuma ga yanzu baka tsince ka ce to mu hau mu jera mu fara tafiya. To kaga dole sai ka yi haƙuri da wasu ɗabi'u a hankali a hankali, kana haska masa yana ganewa, yana ganewa, yana ganewa, yana ganewa, to ya rubuta abin da za a rubuta. To da kaga ana gurin da aka ce Allah ta'ala zai shayar da su wannan min rahiqin maktum, aka ce giya ce wacce take boyayya, wacce hannu bai taba taba ta ba. To kaman juzi'i ne aka faɗa ga hina a aljanna. To Allah ta'ala ai ya faɗa a cikin ta akwai duk abin da zuciya take so a cikin aljanna, duk abin da rai take so Allah subhanahu ta'ala ya tanade shi a aljanna. Haka zalika duk abin da ido yake jin daɗin gani, ko menene yake jin daɗin gani nan yana akwai a aljanna. Ma'ana ko da a ce a nan an hana wannan abin, nan haramun ne, to a aljanna za a same shi. Domin abin da suka aka ce ma kaza haramun ne a nan gurin, daman nan a jarabawa kake, abu ne mai kyau gashi nan aka ce to kar ka sha wannan. Da azumi ne sai aka ce ba za ka sha ruwa ba tun daga fitowar alfijir har faduwar rana, kuma ga ruwan kana kallon sa. To haka ko ba a lahira ba, Ai a duniya wani wata guda ɗaya ne sai aka ce za ka na da ruwa da rana ba za ka sha ba. Wani ai baya cin jaraba sai ya sha shi, wallahi ba zai ya sha, ya ƙi yin azumin, shi ba zai wannan azumin ba. Kuma ga yana nan ya musulmi ne, ya yarda shi musulmi ne, amma azumin nan ba zai ba. Kaga bai ci jarabawar azumi ba. To haka zalika a amal suke, wani abin da ake hanawa ana hana shi ne a duniya saboda me? Jarrabawa, ko kuma saboda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halarci mutum da aljan ba don saboda mini. To wannan abin in akwai sababi da zai iya kai ka zuwa ka bauta wa Allah ko ka halaka baka samu aljanna Allah ba ka fada halaka, to sai a ce wannan abin ka nisance shi a nan duniya. Idan kai haƙuri a lahira duk abin da ranka yake so zaka same shi. Saboda haka an ba da samfurin da kaman giya din da aka ce zaka sha a lahira a aljanna, to ba ita kaɗai ba, duk wani abu da ka sani na jin daɗin tarfihi da yake burge ka. A wani ya taɓa tambaya ce wallahi so yake yi ya ringa gudu da mota yana kwana yana ƙyaz, aka ce akwai filin mota a can ai irin wacce kake so da zuciyarka ta kiyasta kace ka gudun mota ba ana faɗuwa ana asa hatsari ba, a can ba hatsari ka ga tunda an ba mutuwa ba komai, duk abin da kake so akwai. In wani wasu wasanni kake so da wani meye da meye, abin da ranka yake so an tada maka yi ne a can. Wata shiga ce kake so kai ana an ce kake yi, wani abu kake so kai Allah ya tande shi ana na nan dan lokaci ne. Na nan duk inda za ka yi dan lokaci ne dan kankani, ka kashe kuɗinka ka zubar da mutuncin ka kaza, amma a can fa an tanade shi kawai ka yi, kuma ba iyaka ba lokaci ba sallah ba azumi ba zakka ba haji ba yi ba bari, kawai idan dama an kai ka huta ne, duk abin da za ka aikata ka aikata. To kaga dan adam babu abin da zai yi sai dai ya ƙoƙari ya bi Allah subhanahu wataala, domin a nan ko ka samu dama kana yi, mun wannan abin bai zama ajalin ka bari ajalin naka ya zo kuma kana ji kana kallo ka bar wannan abin kuma ka tafi gurin da rayuwa ta kare fiya abada take, kuma ba lallai wannan abin a nan din ma ka ji daɗin sa yanda kake so ba. To za ka tafi gurin da kuma kana da buƙatar ka rayu, kuma rayuwa ce daman ta har abada, to kuma sai ka rayu a cikin kunci, kuma kunci na har abada. Allah ya kiyaye mu. Sai saka duk dan adam abin da ya gani yake so a duniya ɗin nan, idan Allah ya haramta shi ce kaza haramun ne, ya kiyaye wannan abin, ya rayu da wani abin na daɗi da ba a ce haramun din ba ne. Kuma abin da ya saka zuciyarka take ta kai gurin abin da aka ce haramun din ne, in ma dai wasu mutane ne, domin ta yi wa mafi yawa akwai jama'a da in kana rayuwa a cikin su, to wasu abubuwa na haramun din zama da waɗannan mutanen ne irin yau haramun din, to kawai jin hijira lahu. Shi za mai ahlari ko sai ce wala yahillu lahu sawatul fasiki wala mujalisatu li ghayri daruratin. Ko saboda haka a taƙaice mujalasa ce ta janyo har ka koyi wannan ɗabi'a, har kake ganin ba za ka iya rabuwa da ita ba. Kana yin hijiran kai ga cikin mutanen da suke kuma sai ka ji ba daɗi, amma yau da gobe, yau da gobe, jibi da gata ka ce ah, ai dai zan saba ma. In an ce maka koma gurin wa'ancan ma sai kaga ita kuma ita ma za ka koma din sai ka koya da za ka koma din ma. Ni za ko yaushe ake son dan adam ya ringa tarbiyantar zuciyarsa. To Allah subhanahu wataala yake cewa ana shayar da su daga wannan ainihin giya wacce take tatacciya, wacce hannu bai taba ta ba, ba a kaura komai ba. Yace kitamuhu misk. Ai
ختامه مسك.
Na'am.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Kitamuhu misk. Ba mu karanta nan. Kitamuhu misk ma'ana ƙarshen abin sha mai ƙanshi na almiski shine Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa da wannan ma'ana abin sha, kamar ana suranta maka ne cewa tana da ƙanshi, ƙanshi kamar na almiski wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ta tana tashi da irin wannan ƙanshin domin a siffanta maka da abin ƙanshin da kake so, sai ka zama ƙanshi na almiski. Ma'ana in ita ba wari take ba, yanzu ke duniya wari take. Eh, ko ji ka ga kai wannan kaza, in ma ka ga abu mai sha ce yanzu wannan abin ake sha da warinta da rashin daɗinta da rufe ido da me, wata mai ƙona baki, wata mai ƙona maƙogwaro, wata mai gusar da hankali, wata mai cutarwa. To duk wannan misali ita wannan sai aka fara baka ma labarin ƙanshi take tamuhu misk, kaman an rufe ɗanɗananta da ƙanshi na almuski. Ƙarshen sha sai aka ce me kuma an cuɗanya ta da me, da kaman wani ruwa wanda ba a sanya wani abu a cikinsa ba. Ruwa ne wanda shine akir sharab, mafi ƙarshen abin sha da ƙarshe 'yan aljanna za su sha shi. To da haka Allah ya cewa fi zalika falyatanafasul Mutanafisun. To wannan abin da aka siffanta aka ce za a yi, dalili da kana son ka ga wannan abin shan, ma'ana ka shiga aljanna kai wannan rayuwa da Allah ya siffanta ya kaɗan daga ciki. To masu musabaka, masu rigegeniya, to ga hanya nan. Wa fi zalika, a canan ka wannan bayanin da aka yi, aka ce wannan ni'imar da abin shan mai murna, abin murna, abin jin daɗi wanda yake ainihin sawa mutum ya manta da dukkanin wani abu da yake na duniya, shiga cikin nishaɗi mai daɗi. To ake kira masu mubadara, masu gaggawa, masu bin Allah subhanahu ta'ala, to ai musabaka. Wane yana wane wannan, wannan gana wane wannan. In an kira ya zuwa sallah, kana gaggawa ka zo ka safi. Kamar misali saurin da ake yi, me yasa ake sauri an jire manya ta da sallah? Alkhairin mutane suke su samu kada ya kubuce musu. Mutum an kira sallah, sallah ta kubuce masa, yana tashi sai ya tashi firgigit. Ba wani abu ne tashi a firgice ba, shine kan na makara sallah asuba ban samu raka'a ɗaya ko ban samu raka'a biyu ba duka ba. Sai mutum sai a firgice. Ai musabakan muke yi. Haka zalika yanzu wannan da muka yi a nan makaranta, amma da wurin da za mu je mu zauna muna jin daɗi da sauransu kaza kaza kaza. Amma muka ce to wannan lokacin da ma mu zo mu ji karatu don mu samu alkhairi. Akwai wani abin da zaka faɗa da bakinka baka faɗe shi ba, kace a ba yi zikiri da sharban, kana istighfari, kana la ilaha illallah daidai gwargwado, kana ragewa, shikenan. Duk musabaka muke yi. Ka kudurci a zuciyarka. Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A wancan ka abin da aka lissafa na samun ni'imar Allah da rahamarsa, masu musabaka su musabaka. Sai wani abokin ka zai ce maka zo mu tafi guri kaza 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 kaza, gurin ba abu ne mai kyau ba. Kaga ce kai ba za ni ba. Zuciyarka tana so amma ka ce ba za ka je. Me ya saka? A ka san za a je a ɗauko zunubi, ba na son je ɗauko zunubin nan. Ga wani abu da alkhairi, to ni ma ga ₦1,000 ko ga 500 a saka wannan abin aikin alkhairi. Musabaka ce, kowa yana yi, yana yi, yana tattarawa. Kamar yadda ana tattara CA ne domin continuous assessment ɗinka ya yawa. Daga an zo ɗan kaɗan za ka sa a fara'idu sai ka wuce. To Allah ta'ala sai ya ce to a bisa wannan masu musabaka, masu ƙoƙari rigengeniya na aikin alkhairi, to fa a nan ake, kamar wa fi zalika, a nan ne ake yi. Kada ka zo ka damu kanka a musabaka, wani yayi kuɗi sai na yi kuɗi, wani ya sai mota sai na sai mota, wani yayi gida sai na yi gida, wani yayi kaza. A'a, ba ana ake musabaka ba, domin duk abin da ka mallaka a nan za ka bar shi har ya zama walillahi miras samawati wal ard. Allah zai gaje sammai da kasai. Saboda haka duk abin da ka mallaka na duniya ne, na 'yan duniya ne, haka za a yi ta gaje shi, a yi ta gaje har ya koma zuwa ga wanda ya halicce shi gaba da Allah subhanahu wataala kenan. Saboda kenan ce maka a nan ake yin musabaka. Saboda haka abin da ya zo hannunka ka bi duniya a hankali ka samu abin da za ka samu, kar ka takura kanka akan sai ka ci haramun domin tara abin duniya. Abin da ya zo gurin kan Allah ya tara maka, zai tara maka, za ka samu, za ka samu na alkhairi ne. Idan wancan abin yana shigowa, to sai gurgunta maka samun wannan munafasar da za ka yi. Na'am.
ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mizajuhu min Tasnim. Ai Allah subhanahu wata'ala ya cuɗanya wannan rahiqil maktum din da aka yi magana Da wani ruwa wanda yake mai maɗaukakiyar ɗaukaka, wanda shine abu mafi sha mafi na 'yan aljanna. Allah subhanahu ta'ala a duk ruwan da yake a aljanna babu wanda ya kai shi wannan Tasnim ɗin. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya cuɗanya wannan rahiqin maktum ɗin. Allah ta'ala ya haɗa ta da wannan ruwan don ma'ana ta ƙara daɗi. Yanzu misali abin da za a baka, a ce an haɗa wannan abin shan mai daɗi ne, sai aka ce kuma ga wani abu mai daɗi, a zuba rabi, a zuba rabi, sai a haɗa. Ka gama a ji daɗi ɗaya, a ji daɗi biyu. To ga wancan daɗin nasa, ga ƙanshin miski da aka yi magana, sannan kuma ce wa mizajuhu min Tasnim, an yi mix ɗinsa. Mizaj, in an ce al-mizaj shine mixing, a haɗa abu da abu, a cuɗanya shi, a haɗa, a haɗa, ya haɗu domin a yi amfani da shi, mizaj kenan. To mizajuhu min Tasnim, Allah subhanahu wataala ya haɗa wannan ainihin ruwan giyar ta yan aljanna da za su sha da wannan ruwan mai ɗaukaka mai daɗi na yan aljanna wanda ake kiransa Tasnim. Wannan saboda Allah ta'ala ya faɗa ainihin yashrabu bihal muqarrabun, shi dalilin cewar wannan ruwan shine mafi ɗaukaka, kamar makusanta ne Allah subhanahu wata'ala ya saka su ringa shan wannan ruwan. Ainihin yashrabu bihal muqarrabun, ruwa ne waɗanda makusanta za su ainihin ringa shan sa. To Allah subhanahu wata'ala sai ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Lallai waɗanda suka zama mujrimai, wancan an magana al-abrar. Al-abrar mun ce mutane masu bin Allah subhanahu wata'ala, masu biyar dokokinsa, masu gujewa abubuwan da ya hana, sune al-abrar. Alladhina yumassiluna al-awamir wa yajtanibuna an-nawahi, masu bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, suna kwatanta daidai gwargwado, suna zuwa da shi, kuma duk abin da Allah ya haramta suna nisanta su, suna innal abrar da aka bana lafi na'im. To nan sai aka zo aka ce innal ladina ajramu, lalle kaga waɗanda suka kasance sun zama fasikai, mujrimai, kanu min alladhina amanu yadhakun, sun kasance suna yi wa waɗanda suka yi imani dariya ne, suna yi wa waɗanda suka yi imani dariya. Ma'ana mujrimai wanda suka yi, yana daga cikin ɗabi'arsu, duk wanda ya kasance ya fajirce, gani yake yi kai baka waye ba ma, gani yake abin da yake aikatawa kai da baka yi, ga wani ba gidaje nan. In sako riga kai, in wani kaya ka saka, in wani abu kai, idan wani abu duk dai gashi nan misali, hatta zuwa aje a saba wa Allah din kadan ya ce a zo a ce a'a ai ba zan je ba, sai ya maka dariya, ka ga shi nan ba gidaje kaza kaza kaza. To wannan shine ɗabi'ar wanda ya fajirta tsakaninsa da wanda ya tsaya yake jin tsoron Allah. Ko makaranta kace zaka je ka tafi, ma ya dan kirkiro ma makaranta, ya kirkiro ma suna, sai ya kirkira wasu ake a fusata kakkaje. Yau kai me zaka da wata makaranta ka tafi dai kawai kaza kaza, a fafaɗo wasu zance. A so ake an kushe abin, a ɓata abin, an nuna kaya abin kunya. Kamar yanzu yana daga cikin dalilin da suka matasa ba su zuwa makaranta, mata suka musu fintinkau, an mai da zuwa makaranta ƙauyanci, musamman ta addini. Ƙara mata boko da ke ita tana tafiya da sana'a, wani dan burin zai zama wani abu ko zai yi wani abu da ita, sai dage da koya ne dai a haka. Ita ma ba lallai karatun ake yi ba, dama neman takardar ne, ba kowa ne yake tsaya ma ya karatun bokon da gaske ba shi ma, domin gawon kwasa sai ga babu ko turancin siyan masara a gurin inyamura bai iya ba, haka dai sai dai je da Hausa Hausa. To kaga a bokon ba bai tsaya yayi ba, to balantana da na addini, mu da man da ake ganin duk gaba ɗaya lamarin la sharqiyatan wala garbiya kenan, Allah ya tsare mu. To kaga a nan wajibi ne ya zama da cewar mu ƙoƙari mu ga ana yin gadar abin, me gada a aiwatar da abin ta hanyar shine wani abu na ɗaukaka. Yanzu kamar mata, abin da za ga su suna dagewa su yi bokon shi kamar suke yayi, su yi makarantun islamiyya shi kamar suke yayi. To babban matsalar da aka samu a na mata da ke da masu wannan bikin shine a gabansu mafi yawa, wannan bikin shine shi saka sai ta yi sauka, sai ta haddace littafai, ta komai, amma na ta kuntaka maka wani abin sai ga inda ka san wace aka kawo daga Enugu jiya, ba za ga wani abu ba wata to ina karatun nan yake. Wataƙila ma wacce ba ta da karatun, tunda wani lokacin shi wanda bai san bai karanta Allah a littafaji yayi a baki, to Allah ya fi masa abin tsoro. Wataƙila ka fi samun ma dan biyayyar a nan da sauransu. To daga taƙaice abin da ke nuna a gurin shine wannan da aka ce su innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun.
To kaman ƙarfafa ce ga wanda Allah ya taimake shi yake shiga cikin ayyukan alkhairi. Domin matashi, kana matashi, abinda ka saba kana matashi, in girman ka ya zo ka kai shekara 60, 70, shi zai dama. Allah ya saka mai ƙoƙarin zuwa makaranta ne kai, ƙoƙarin aikata aikin alkhairi ne, to lokacin da girman ka ya zo, to wannan rayuwa ce za ta sake dawo ma. Idan kuma ya zama da cewa ba kai ƙoƙari ka dan shiga da ƙuruciyarka a cikin ayyukan alkhairi ba na tattabawa, idan ka zo girma ɗin sai kuma ka sake tazarce wani wadin gari zai zar'in kuma wani kwarin shi ma ba kuma na mai albarka ba, sai gan ba sa'a ba, Allah ya kiyaye, an samu an bi ta nan har ma ƙarshen rayuwa. To shine duk mutumin da ya gani a cikin ayyukan alkhairi, ka dinga duba ga meye ma'anar abin, kaka duba me mutane suke cewa. Mafi yawa hanyar Allah ba a cikan yawa a cikinta ba. Hanyar alkhairi za ka cewa akwai izgilanci, akwai dariya, kuma akwai jin nauyi. Yanzu duk irin abin da ake yi a gurin neman kuɗi, ba za ka ji kunya ba za ka tafi gurin neman kuɗi, za ka tsaya ka koya, za ka tsaya ka. Amma ɓangaren makaranta sai ka kai kunya kake ji a ce yau ni ahalari na sa, ga wani ya zo da askari ko mukutasar tana karantawa, ko kuma wani ya zo da Izziya ko risala. To ni na sa Majmu'ul Bahrain ko in saka Arba'un Hadisi, ga wani ya zo da Sahih Bukhari ko me yana karanta. To ma'ana duk irin wannan kai so kake nan da nan kai babba. To hatta ma yanayin tsayawa a ka'idojin makaranta daga cewa yana daga ciki abin da yake janyowa ganin lallai lallai sai kayi wani babba da kanka, ma'ana sai an je wata gaba a ɗan wani lokaci so nake ne kaza. Idan ka duba, ko da a ce karatun zamani ɗin nan, kafin da mutum zai gama secondary school ya ɗauko shekara 6 ana ya saka ana shida, 12 fa kenan. Amma har yanzu gashi nan baka iya turanci ba, shekara 12. To kuma na ya za a ka zo daga zuwa gurin malam mujita ba sati 1, sati 2, ko wata 2, ko wata 7, wala ni daina zuwa zan yi, har yanzu littafin nan wahala yake bani. Ai yana baka wahala, ci gaba da zuwa. A wani wancan abin da kake ta yi baka iya ba kuma ka daina zuwa ba, za ka iya. Kuma iyawa ma sai ka buɗe ido ka ce wayo ma na iya. Haka iyawa take. Duk wanda ya iya wani abu, in ka tambaye lokacin da idan sai buɗe abin, shi ma sai ya ce to ga dai wahalhalun da ya ga ayyukan da ya yi. To wannan shine i'malu fasarallahu amalakum wa rasuluhu, ko ku yi aiki, Allah subhanahu wataala zai ainihin ga aikin ku. Allah ya jahadu fina la nahdi annahum subulana. Mujahada kawai zaka kai aiki, sai Allah ya shirye da kai. To da kar mutum ringa damuwa da kana aikata alkhairi ne maka dariya ko kuma ana maka izgilanci. Ga ɗabi'a Allah zai gaya mana a nan gurin: innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Lalle waɗanda suka zama mujrimai, suka fajirce, suka fita daga bin biyar Allah subhanahu ta'ala ta hanyar aikata laifuka da zunubai, sun kasance a duniya suna yin dariya ne ga muminai, suna yi musu izgilanci. Sai sa wannan aya ta tauna ta sauka kan su sanadidu Quraish. Sun kasance idan shugabannin Qurayshawa irin su Abi Jahal da sauransu, sun kasance idan suka wuce ainihin suka sun wuce Ali bin Abi Talib da jama'a ta muminai suna ainihin ayyukan alkhairi da ibada da sauransu, sai su yi musu dariya, suna cewa ka ga nan wasu Allah suke bautawa. Ka gani ana dariya, irin dariya nan ma ta cusa haushi. To Allah subhanahu ta'ala sai ya saukar da wannan aya din cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. To a lahira kuma za a yi inqilabi, inqilabul mawazin, ma'auni zai juya. Ya ga wai zaman rubihim yatagamazun. Idan sun wuce su, sun wuce muminai, idan suka wuce muminai, suka wuce wannan kafara suna zaune, suna wucewa, ya tagamazuna, sai wannan ya dunguri wannan da kafada, suna musu izgilanci. Ka gan shi ya dungure ka, ka gan shi wa makaranta zai tafi, ka gan shi wa masallaci, musulmi kenan. In ka kalli wai shi mumini, to ka zama liman ma. Ma'ana kalmomi na izgilanci, kalmomi na izgilanci, so ake wai an fusata ka daina zuwa, sai an fusata ka fita daga wannan biyar Allah ɗin ko daga wannan tafarkin. Zaka ji kalmomi yanzu ko ba ma magana karatu ɗin ba ma, hatta aikin alkai idan ana yi, yanzu mutane sun shigo da su kalmomi don su yi ma izgilanci don ka daina, ba dan Allah yake yi ba, wai dan a sani, wai dan a ce shi mai kaza ne. Sai kaga abin da ka zo kai da ƙarfinka, sai ka ji kunya ta kama kai, ka ji kayi collapse, shikenan. Idan ba Allah ya taimaka ba, sai ga ka daga wannan al'amarin kuma shikenan, sai ka ce kai ba ni daina nan, ni man je gaskiya ni na fi son abin shahara da za a ce na burge. To wani heyi nake ban burge mutane ba. To yasa ko da shi ake samun a sa a tashji'i, ƙarfafa a zukatan mutane. Ba an ce wa idza marru bihim yatagamazun, idan suna mu'mina suka wuce da gurin da kafirai suke, sai a dinga zungurar su, kaga so suna mu'minai, Wasu nan na Allah ne. Wasu suke faɗa abin da za a bi abu Allah za a shiga aljanna. Kaga sunan talakawa ba su da komai, wahalallu. Yanzu kaga har da wani ma kalli wanda yake tafiya. Izgilanci dai kala daban-daban, wai an fusata su su dawo tutar su, kamar suke musu ainihin talla, kada ku dawo addinin nan ba ku kaza, me zai ba ku? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuke bi, me zai ba ku? Babu komai, talauce sai wahala. Nan ko ga kuɗi, ga giya, ga mata, ga komai ana ba ku, kuna tafiya kuna ta kaza kaza. Suna nuna musu abin duniya. To jarrabawa ce. Jarrabawa shine ga wani abu da kake so, amma kuma aka ce kakka taba ko kakka yi ko kakka karɓa ko kakka yi wani abu, ka zo ka ba Allah subhanahu wataala, Allah ya dan maka a gurin da baya karewa wannan abu. Isa Allah yake cewa suna yi musu izgilanci idan za su huce ta hanyar maganganu da wulaƙantar da al'amarinsu da sauransu. Wa idan qalabu ila ahli man qalabu fakihin, idan suka juya zuwa ainihin iyalansu, su mushrikai ɗin nan, idan suka koma cikin iyalan nasu da gidajensu, sai su ringa yin zance suna jin daɗi, suna alfahari da ambatan mumine da wulaƙancin nan. Suna ambatan, suna tuntsirewa da dariya. Yanzu nan a guri kaza muka wuce muka ga wanda ya tawo shi mumini ɗin nan, ba na gaya muke bace kaza. Zance a gida ma zancen wayannan muminan za a yi, sai ka ji zance kayan duk zancen da ka ɗauka ka je ka shiga da shi cikin gida, to kaman ka zama ɗan rahoto kenan. In dai ka ɗauki zancen wasu mutane ka je kai gida, to ba maganar sirri, za ka ji shi a gidaje da dama. Wataƙila kana sa kafa kafa ta wata mata za ta shiga gidanka, to ita kuma ƙawarta ce ta bata wannan labarin, ita kuma ta ita ma akwai ƙawarta, kaga ba lamari kenan, zance ya tarwatsu. Shi saka zancen da ya zama cewar naka ne tsakaninka da wani ko tsakaninka da wani abu na sirri da sauransu, ba zance ne ami ba wanda ko ina aka ji normal zance ne, to ba kai ba yin sa da wanda ba ahalin zancen ba ne. In ka koma ko dan uwanka ko matarka ko kannanka ko ƴaƴanka, to ba su a cikin wannan zancen saboda wannan maslaha din. Shi yasa na ce idan sun koma cikin iyalansu suna yin zance na izgilanci a bisa ɗabi'ar muminai da aikace-aikacen da suke, suna musu izgilanci. Wannan izgilancin da suke suna jin daɗi, suna ganin su ai a wulaƙance suke. Tunda bayan ɓacewar shari'a da bin son zuciya, ya zama cewar an juya addini ya koma kamar sai da kuɗi ma za a yi shi, kamar sai ka ba da wani abu sannan Allah subhanahu ta'ala zai karɓa aikinka, kamar Allah ba ruwan ya talaka, kamar Allah ba zai kula wanda ma ba shi da kuɗi ba. Sai komar da addinin ya koma na kuɗi. Su ne jagororin addinin, su ne komai da komai. Yanzu idan ka duba za ga shigen haka ake ta juyawa da addini a hankali a hankali, har yanzu addinin ba za a yi magana da malamin ba. Shi ma malamin saboda ba shi da kuɗi, ko shawara ba za da shi ba, ko masallaci aka baka aka ce kai ne limamin juma'a na wannan masallacin, sai ce ga yan kwamiti, saboda kai baka da kuɗi, sai dai abin da suka ce. Kai ma dai ka ringa cewa to ba wa komai za a sanar da kai ba. Shi ne abin da yake juyawa ma'aunin. Shi saka in addini ya koma ba yanda Allah subhanahu ta'ala ya umarnin sa ba, wa'azin kawai a izini kowa ya addini, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa bai makaɗaba da shugabannin al'umma ba, sai mukaɗaba da su a ɓangaren shugabancin sa ake magana, shugaba ya masa magana a nan, amma mutum ɗaya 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 Allah yake wa magana, duk umarnin Allah na mutum ɗaya ne. To ɗayan nan kuma to kowa da kowa kuma in an zo a ra'iyya su kuma ya ce musu su ma ga nasu, su ma wulatul umur a ce ga nasu, malamai su ma a ce to ga kuma ga wani zance da shafi malamai, annabawa ma a faɗi ga na annabawa, haka haka haka. Amma ba dalili ba ne a ce shi wani akwai ko babu ko mai ta shiga cikin addini ta cakuɗa shi, a'a, sai wajen aikin alkhairi da zakka. Amma duk abin da ya shafi ya za a yi, ana son a shigo da mutane kowa ya ji da shi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu zaratan sahabbai waɗanda suna da baiwa a tare da su, amma rahin ba su da kuɗi, an bar su a can baya, ba za a yi mutum da su ba, a ba za a kula su ba, a sai dai su yi abu domin da addinin da mu'amala da ta wasu mutane ce, ta sadana ce, manya-manyan Ƙuraishawa. Yau in baka shiga cikin wannan ba, to ba za a yi magana da kai ba. To shi sa ko da yaushe idan addini ya zama haka, to akwai matsala, sai ta samun matsaloli. Malamin ko da yaushe yana jin ba zai yi magana ba, za a ga mai kuɗi na wa malami faɗa, kuma fa a Allah, a cikin tafiyar Allah, a abin da malamin ne ya sani shi zai magana a kansa. To malamin tsoro ke yi kare ya magana.
Ko kuma ba za a bashi ya maganan ba, ko kuma in yi magana ya to shikenan ma ba ja kirawa da shi zai mana biyayya ai da kuɗin ka malam malami ba yawan da ka samu ba. To ma duk irin wannan shi saka ba a so ya zama cewa an haɗa addinin Allah da kuɗi. Shi saka annabawa dama suke cewa ba ma tambaye ku lada, lada musu a gurin Allah. Haka annabawa suke gawa mu wanda suke da'awa. In su zo kiran ku ba su ce maka ga kuɗi ba, ko ba su ce ka kawo kuɗi ba, sai su ga maka ayyukan alkhairi da Allah ya ce a yi da dukiya. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala yake cewa in suka koma cikin iyalansu suna ainihin manganu na izgilanci da su, kuma idan suka gansu, idza ra'awhum, idan suka gansu sai su ce qalu inna haula'i ladallun. Ma'ana wayannan kuffarai din, kafiran, idan suka ga muminai ko su ce ga batattun nan, su da suke bacen da gasken, tunda su ne akan kafirci, akan shirka. To kuma in muminai suka su huce da izzarsu da jin su musulmai ne, muminai suna aikin alkhairi, suna bin Allah ta'ala, su ce inna haula ladallun, wayannan batattu ne. Ma'ana wai su da suka ba Allah subhanahu wata'ala suka yi aikin alkhairi din, sai su ce to wai wayannan batattu ne. Me batan su? Imani da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In imaninsa da manzon sallama shine ya batar da su, da mai kuma barin su daga ayyukan da suke aikata tare da su shugabannin Larabawa din. In an zo da za a aikata zalunci, da su ake aikatawa. Idan za a sha giya, da su ake yi. Idan za a yi komai da ake yi wanda Allah ya bautar gumaka da sau zabanta musu gurin zama da abubuwa da sauransu, duk su suke ba da umarni. Su shiga cikin ɗakin Ka'aba su ce a yau bana an ce abu kaza za a yanka, za a yanka irin abu kaza da saboda qurba, saboda kusantar Allah subhanahu wataala. Eh, gunki kaza ya ce kaza yake so bana, kaza kaza, an yi izini kaza za a yi. To duk wani abu sun kafirce, to wai sun bata kenan, tunda ma'ana ga abin da suke bi sun daina bi. Ya ra'awum qalu inna haula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Ko ba aiko su wayannan kafiran zamo masu kiyayewa a bisa muminai ba, za su kiyaye ayyukansu kuma su yi shaida kan wannan ayyukan nasu da cewa sun shirya ne ko kuma sun bata. To kaga wannan kaman ba a aka yi musu su kafiran, eh, kaman an ce musu ai abin da ai ba ni ban aiko ku ba ku bibiyi al'amarinsu ko kuma ku bibiyu abin da na wakilta su akai su aikata daga aiki. Umarni ne musu su yi aikin su, kuma ku yi wanda kuka ga dama ku kirkira kuke yi. Allah subhanahu ta'ala bai aiko su wayannan kafiran ba. Duk wani abin da suke faɗa cewa sun bata, to mutum yana tafiya ka ce ya bata, sai wato ai nan ne hanyar gidansa. Inda ga mutum ina tafiya ina yin nan haka, gida zan tafi. Kawai da ganin ina yin haka kace na bata, ni na gaya maka? Ko kuma an aiko ka an ce ka ringa bibiya ta, in ka ga na yi guri kaza ka ce na bata, ba gidan tafi ba. To kamar haka wannan duk abubuwan da suke na izgilanci da komai su ne batattun, kuma wanda suna kan hanyar bata amma suke cewa sun bata. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to duk wani abu da suka faɗa muku, fal yawm alladhina amanu min al-kuffari yadhakun. To yau ko kuma a wannan rana wanda suka yi imani su ma su yi wa kafiran nan dariya ran tashin alkiyama kenan. Duk wannan dariyar da masu ma izgilanci suke yi, duk wannan dariyar da wannan izgilanci da wannan maganganun da su kafirai suke yi wa muminai, to fal yawma, a yau ranar tashin alkiyama, to su muminai za su yi wa kafirai wannan dariyar su rama. To ga mu duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya mana alƙawari mun gani, kuma alƙawarin da ya mana gaskiya ne. To da kuma ya kun samu naku sai mun taɗi, mun yi asara, mun bata, ba za mu samu hanya subhanahu wata'ala ya mai da mu duniya mu aikata wani aikin alkhairi ba, domin mu da mu jone da ku. Kaga da dama ta shigo kenan. To ai ko a duniya ne mutumin da yake aikata wani aiki na laifi kake hana shi, wane bari, wane bari, yana ci maka baka gane din ba, ai baka waye ba ne. Duran da ya gan shi an kama shi ya koma bayan kanta, ko kuma ya tura ce a kirawo ka, wala a kirawo ma, a kira mun wani. Kaga kana zuwa, kaga a ranar shine a cikin kunci, ba zai iya dariya ba, domin shi so yake a fitar da shi. Kai kuma za ka yi dariya domin kai mai karɓar sa ne. In ga dama ka ce ma to ba zan karɓe ka ba, na tafi nan, shikenan. Mana wanda ya shiga cikin halaka, a cikin halakar ba maganar dariya, shi na cikin tashin hankali. Kuma duk inda mutum ya kai da Zuciyarsa ta bushe akan sai ya aikata wani aiki na laifi a duniya, ko a duniyan ko aikin duniyan ne wanda ake iya sakayya da shi a duniya. Daga ya aikata, in nadama ta faɗo masa kuma sai kaga gaba ɗaya yana da na sani, kuma duk firgici da tashin hankalin duniya ya zo masa. Ko mutumin da yake shan wani abu da ya sha wani abu, ya aikata wani abu, daga ya aikata abin, saboda girman abin da hankali yake ɗauka da shi, sai ya furi kuma sai ne ma tashar Lagos, kuma Lagos zai gudu. To kaga me kai kaga ka hukunta kanka kenan. Ai da ka zauna da daidai ka aikata. Kaga inda ana cewa kakka aikata, kakka aikata, kana yi wa wanda yake cewa ka bari dariya, cewa bai waye ba, bai gane ba, kai ka waye. To yanzu yau kuma fa kaga kai yanzu sai kai ta tuno shi kuma ka ringa sha'awarsa. Sai ka ga mutumin da ya kasa yalo a ƙofar garinku kana sha'awarsa. Kaga malaka duk laifin mutum da ya aikata, gingime mai laifi, akwai ran da zaka ba mutumin da ko sisi yancin nan kawai da yake zai je gidansa ya kwanta, ya tafi guri kaza. Ka tambayi mutumin da aka taba sa Black Maria ya baka labari. Na fito da shi za a kashe kotu, shi ba ma yanke masa hukunci ayo sama mai halin da yake ciki ba. Muna ta gumi a hanya, mun yi nan, mun yi nan, duk sha'awar mu suke. Kaga wannan yanzu gidansu zai tafi ya ta sha'awa, ina ma in zama kuda in magana rigar wancan, sai buri, sai abubuwa. Dalili me? Saboda duk abin da ake gaya masa ya gan yanzu yana cikin sa, kuma ba shi da wata kudura da sulɗa akan wannan abu, akan wannan yanayin. To kazalika su ma yasa ga wa ƴan wuta cewar wannan da duk suka yi mu'minai, suka yi musu izgilanci, to fal yawma, kuma a yau wanda kuka yi imani ga Allah, kuka yi haƙuri duk abin da ake gaya muku, kuka tsaya akan biyar Allah subhanahu wataala din, to kuma za ku yi kafirai din dariya. Duk abin da ya faru na dariya da suka yi muku, to wannan za ku yi musu dariya. Ita kanta wannan dariya wani juzu'i ne na azaba. Kaga duk mutumin da ya shiga cikin musiba kai mai dariya, to sai ya in ba sa'a ba, wanda ya sa a musifan ma sai ya samu afuwa, kai bai ma afuwa, kuma ba zai manta ka ba, kuma sai ya maka wani tanadi na jiran Allah ya kawo wata rana da zai rama wannan abu. Shi za ka guji mutum ya shiga cikin wani hali na rashin jin daɗi, ko da abin kai mai daɗi ne a gurinka, kakka mai dariya. Shi zama zan salama ma gaba ɗaya hana mutum ka dinga gashi da wani aibi, ko gai a cikin wata musiba, ko gai a cikin wani aiki da yake kata na mummuna, ko yana shan wani abu, ko yana ɗauke ɗauke, ko yana wasu abubuwa marasa kyau, kakkai masa dariya. Ko nasiha za ka masa, kai masa nasiha na abin ya dame ka ne, na kana so ka ga ya daina wannan abin domin ya ɗauka, domin ya zama wani abu. Manzo Allah ce in kai masa dariya sai Allah ya yaye masa, ka kuma ya jarrabe ka, ko ya jefa abin a tare da kai, kuma shi ya yaye masa. To shi saka in aka zo maganar dariya, to wannan dariya juz'i ne na azaba. Shi yasa nan ma su ma aka ce suna yi musu dariya. To dariya ce wacce take ita ma su ɗanɗane ta sakamakon abin da suka je suka yi musu a duniya, su ji irin yadda suka ji. Kaga sakayya ake yi kenan. Sai Allah ke cewa alal ara'iki yanzurun, su muminai an kafa musu wasu gadaje na yaƙutu da zabarjadi, an jera musu shi da abin ado da yan fada da komai, mala'iku sun kewaye su, wurin yana ƙanshi, yana annuri, yana haske. Yanzuruna, suna kallon yadda ake lakaɗar su, suna kallon yadda ake dilin da su, suna kallon yadda ake wucewa da su da a sarƙoƙi, su kuma suna kallon su kamar ka tafi kallon hawan Nasarawa, sarki yana kan doki na wucewa, kana kallo ana ta wane ya wuce, wane ya wuce, wane ya wuce. To haka zalika yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala zai kafa mu'minai gado, wannan kafawar da za a yi, kamar yadda na faɗa, sakayya ce ita ma, wujuzu ne na azaba. Za a saka musu ne akan cewa to shikenan, wanda kuke wa dariya yau ga su, su ne gasar da masu gadi a cikin ni'ima, a cikin rahama, a cikin komai, suna kallon wucewar waɗanda suka ainihin yi ijirami, suka yi laifi, suka saba Allah, suka ƙi biyar Allah subhanahu ta'ala, ana ta wucewa da su zuwa wuta a cikin siffofi kala daban-daban, kowa da irin azabarsa, kowa da irin shigar da za a shige da shi. Allah subhanahu ta'ala take cewa za a shigar da su cikin wannan gadaje domin su kalli waɗannan bayi da suka aikata wannan laifuka ɗin, suka yi musu dariya. Domin me? Domin ya zama wannan ma wani juzu'i ne na daga cikin azaba da Allah zai musu. Sai a buɗe musu ƙofofin wuta bayan an gama wucewa da su ɗin, sai a buɗe musu wuta. Idan aka buɗe musu wuta na suka ganta, sai su juyo suna son fita daga ciki. Mu'minai su kuma suna kallon su a bisa wannan gadajen nasu. Idan al'amarin ya ƙare, sai a ainihin a juya, in sun je ƙofar ita wuta ɗin, sun je al'amarinta, sai a kulle wannan ƙofa ɗin. To su ma su musu dariya, ma'ana an shigar da su, an kaɗa su, Sun tafi a hankali a hankali, sun shiga ita wannan wuta din, kuma sun shiga cikin wutar. To shikenan, suna shiga wannan wutar kuma shikenan sai a kulle su ma, su yi musu dariya kamar ai game din ya kare. Kaga dai abin da suke mana, kamar yau suke mana dariyan nan, su ma gashi dai yau dai har an shigar da su. Da mu a cikin ni'imar mu da muka yi imani da Allah ya hana mu mun hannu saboda wannan rana zai saka mana da abin ni'ima, su kuma ga suna a cikin azabar da Allah ya ce duk wanda ya saba masa ya aiki iri kaza, iri kaza, iri kaza, zai shiga wuta. Su ma ga suna shiga cikin wuta. Kaga shikenan, wannan hukuda an samu alhalli kenan, an warware wannan. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, kaman an tambaye su, shin an saka wa kafirai a lahira da abin da kan suna aikatawa ga muminai na daga wannan izgilancin? Mai muminai su ce na'am, Allah kai gaskiya, ka saka. Hal suwiba, an ce as-sawab lada kenan. To me za ka ce as-suwiba? Sakamako kenan. Shi za ka ce an masu ladan abin da suka yi. Yanzu kamar misali, mutumin da ya maka rashin kirki ne, ka ce zan baka ladan wannan rashin kirki. Sai kuma wani zai maka abin kirki, ce zan baka ladan wannan abin kirki. Ai ko baka tambaye su ba, in ka ce wa na farko zo ka karɓi ladan ka, ina jin shi wanda maka ladan kirki sai turo wancan ce je ka karɓi. Da ka ce kai fa shigo, sai ce ai baya na, ai ya gudu. Me ya saka? Ai duk ka ce zan baka lada. To daga cewa wannan halin su yibal kuffaru ma kanu yafa'aluna, shin an bawa kafirai ladan abin da suka suna aikatawa? Ba ana nufin lada irin wanda aka ma mumini wanda ya ji tsoron Allah, ya sallah, ya azumi, ya kiyaye muharramat na Allah subhanahu wataala ba. A'a, shi su yi bahi ne wannan wai kafa gadon da aka yi wa muminai, aka saka suke ta kallon wucewar yan wuta, suna ta wucewa, ana ta higa da su cikin wuta, har sai bayan sun ga ƙarshen shiga a kulle ƙofa, shi gina ce to sun wuce. Sai a wayoyi a gaya wa muminai dariyar da suke muku, hal su yibal kufaru ma kanu yafa'aluna, yanzu an saka wa kafirai abin da suka ce suna aikata muku a duniya daga izgilanci da kibbin Allah subhanahu wataala da komai da komai. Muminai su ce na'am. To shikenan, kuma kudu kulul jannati, kuma ku shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro, babu ainihin bakin ciki. To shi saka a nan nasiha, lalle lalle mutane, idan baka ainihin cikin masu aikata alkhairi, to ka rinka ƙoƙari kana kamewa ga barin ƙoƙarin rusa aikin alkhairi. Idan baka shiga cikin mai aikata aikin alkhairi ba, to yi ƙoƙari ka ga wani abu naka yana zuwa, ko da a ce da goyon baya ne da fuska, ko baka so ka ringa nuna a zahiri zuciyarka kana so, kuma ka ringa ba da yabawa da baki, ƙarfafan masu yi ne, kuma za a ringa ƙirga ka daga cikin wannan yana tare da mu, ko da a zuciyarka Allah ya san baka tare da. Za su ga cewa Allah ya sa wani ya zo cikin mu, domin sun san kana kusa da ka shigo cikin su. Addu'ar su sai Allah ya karkato da kanka ka shigo cikin nasu. Amma in ya zama cewa an same ka a cikin mai yakar wannan abin, to wannan ita ce makoma, ko masu yi wa wannan al'amarin aikin alkhairin izgilanci. To yi saka ba ƙaramin haɗari ba ne mutum yana aikin alkhairi ka ringa masa izgilanci, kana masa dariya, kana masa wasu abubuwa, kana wulakantar da lamarinsa. A'a, Allah subhanahu wata'ala zai jarrabe ka. Dariya nan da kuke musu, kuke wulaƙanta su, to yau ga sakamako an musu, ku kuma ga inda kuka shiga cikin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kun samu wannan sakamakon wannan izgilancin da kuke musu, su kuma ga su. To haka ko da a ce mutum zai zo ya shiga aljanna, to amma dai wannan azabar da za a yi maka ta dariyar da kai da izgilancin da kai, domin izgilancin da kake musu izgilanci ne hawa biyu. Kana izgilanci wa biyayya Allah subhanahu wata'ala, kuma duk inda aka izgilanci a biyar Allah subhanahu wata'ala, kamar ana korewa da kan kada abu wannan Allah subhanahu wata'ala din. Sannan na biyu, su da suka dage suke bin Allah subhanahu wata'ala, ka saka su a cikin wani yanayi mara daɗi. Domin duk mutumin da ake wa dariya akan wani abu da yake aikatawa, ba kowa ba ne mai ƙarfin imani zai iya sake dagewa ya ci gaba da dagewa, domin ya san me yake yi, ya san Allah yake bi, kuma ya san Allah yana tare da shi, kuma ya san Allah yake fuskantar da aikin nasa, kuma Allah ya saka masa a bisa abin da yake aikatawa. To saboda haka lalle lalle kada mutum ya kasance kowane irin aikin alkhairi ne ake yin sa, idan baka ciki, ka kasance kana daga cikin masu yi masa izgilanci, kakka zama kana daga cikin masu yin dariya ko masu kushewa ko masu son abin ya zo ƙarshe. Yi ƙoƙari ka ga cewa kana fata ko da a zuciyarka ne, Allah ya sa nema in jone da wannan mutanen, a ringa aiki irin nasu kafin rasuwata ko kafin karewata. To wannan addu'a da yake a zuciyarka, sai Allah ya taimake ka, sai ka joni da su.
An fahimta? Addu'a ce kamar wanda kake wa kanka. To ba Allah saka da kai abin da kuke, Allah ka abu yayi kyau, kaza kaza kaza. Ai ko da a ce kai baka aikata aikin, to a zuciyarka kana cewa Allah ya bani iko ni ma in jone da su. To ana nan ana nan sai a ga Allah ya sako ka din ciki, ko kuma Allah ya tashe ka a bisa wani niyyar da kake da ita alkhairi, kana tare da su a zahiri, a zuciya kana sha'awa aikin nasu, duk da baka ga cikin aikin ana yi da kai ba. To sai ga Allah ya tashe ka tare da su, ko baka ga cikin wayannan wanda Allah zai wa ainihin ramuwa ba, ramuwa ta izgilancin da waɗannan suka yi musu a duniya na biya Allah da suka yi ba. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda kuma muka kuskure daga mu ne, Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. To samu.
Duniya wannan kenan. Ba za a tashi mutane daga cikin ƙasar, kowa ya fito kamar da ba suke fitowa. Wai to a ina za a yi samu? A nan za a yi samu ko wata duniya za a so da a yi samu?
Eh, to ma an shashayin magana malamai akan wannan. Kuma abin da ya faru shine Allah subhanahu ta'ala ya faɗa zai ainihin nannaɗe ƙasa, a nannaɗe sama. Shine Allah subhanahu ta'ala ya cewa idan sama'un shaqat wa adnar rabbiha wa huqat wa idal ardu muddat. Duk ma'ana duk gaba ɗaya, ma'ana Allah subhanahu ta'ala zai share wannan ƙasar. To ba wai ana nufin cewa in an share ƙasa ba ƙasa ba ne ko ruwa ne ko wani abu. Abin da ake nufi a nan gurin shine an ce duniya, an ce lahira, ba wai wani gari za a tafi ba. Akwai wanda ya ce ai ta iya yiwuwa ma inda kake a nan ne ma a nan za ka ɗaya ma, a nan za a yi hisabu. Ba wai sama za a tashi a tafi hinin filin mahshar ba, a nan duniyar ne, a nan ne, a nan kawai Allah wannan kamar saɗahan za a mai da ita. Ai yanzu duniya an ka kalle ta yadda take, tudu ne da kwari da tudu da kwari da ruwa nan kaza. Allah zai daidaita ta ne ta zama daidai iri ɗaya, kuma Allah ya tattara mutanen a guri ɗaya. Saboda ka sai aka ce shikenan, an ce duniya adduna addana yadnu adduniyatu, abin da yake kusa da kai. Misali yanzu gashi nan muna cikin ta kenan, ma'ana ana tafiya yau gobe jibi, sai aka ce yawmul akhirati, ƙarshe. Ma'ana ba wai ita duniya za a ɗauki a kai ku cikin wani guri ba, a'a, ita ce dai yawmul akhirati din. Saboda haka yanda Allah subhanahu wataala zai nannaɗe ƙasa ba shine yake nuna yanda mutane za su fito ba. Fitowarsu kamar yanda zai musu izini akan su fita din shine bayan an naɗe ƙasar. Saboda haka Allah ta'ala zai naɗe ƙasar gaba ɗaya, kuma sai wa mutane izini su fita. To wannan fitar da za su yi, to kuma a nan ne Allah ta'ala zai tattara su ya musu hukunci, yan wuta su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna. Amma ba wani gari za a tafi ba, ba wani guri za a je ba, a wannan duniyan ne dai Allah ta'ala zai girgije ta ne, zai sheƙe ta da duwar huɗu da komai, za a girgije su su koma sambel normal ƙasa da kowa zai tsaya a kanta, da Allah ta'ala zai yi sabon mutane a kai. Saboda haka ita kuma aljanna kamar yadda muka faɗa da ya za a je a shige ta da sauransu, Allah ta'ala shi ya bawa kansa sani. Mun yi imani akwai ta dai za a shiga. Wuta ma ina shi ƙofar ta ina za a zaga a je a shiga, su ma wanda Allah subhanahu wa ta'ala kaddara su shiga lokacin za su ga ta inda za su shiga da inda za a shiga din da sauransu. Yasa ta kofin da aka ce wuta tana da kofofi, tana da masu tsaro, aljanna tana da kofofi, tana masu zato, sannan tana da masu tsaro. An ba da haka domin a suranta maka yanda surar take da zaka fahimta. Amma kaifiyar dama an hana, malaman tauhid sun hana kaifiyanta abin da Allah ta'ala ya ce akwai shi, ba za ka ce babu ba. Amma ya yake ba ƙofa ce irin wannan kofin da muka sani ba. Yaya take din ita ma sai mun je za mu gani kofin aljanna za mu shiga insha Allah. Allah ya gafarta mana. Madalla. Subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Rabbil alamin.